Likitan bai zo ba ne?
Wallahi har yanzu bai zo ba, kuma tana cikin hatsari. Matukar ya wuce minti 30 bai zo ba, akwai matsala.
Minti 30. Dan sake kira shi, kira shi.
Hello? Ina ka shiga tun ɗazu ina ta kiranka baka hansa ba. Akwai wata patient ɗana tana ta naƙuda tun ɗazu, kuma abin ya yi was. A halin yanzu ma tana deadline. Nan da minti 30 komai na iya faruwa. Don Allah ka hanzarta zuwa a mata agaji.
Bannan. Hello? Haba, haba likita. Ya tun ɗazu ana ta maka waya kana ta wasu ƙananan maganganu. Me yasa ba ku ɗauki rayuwar mutum da mahimmanci ba? Ni ne mijin matar da bata da lafiya. An gaya maka rayuwarta tana cikin hatsari. Me haka? Sai wani excuses kake bayarwa? Da Allah malam kai ka shigo mana asibitin nan. Me haka? Saboda baka san darajar rai ba, baka san darajar aure ba, shi yasa sai lokacin da ka ga daman zuwa zaka shigo mana asibiti. To ka in ta mutu ka zauna a duniyar. Zalimai kai wayanda ba su ɗau ran mutane a matsayin komai ba.
Uzuri yana da muhimmanci a zamantakewar rayuwa. Ka faɗa min maganganu sirranka, amma ban ga laifinka ba ganin cewa yadda matarka take ciki. Kuma kana son abin da ke cikin matarka, za ka iya yin komai domin ka cece su a rayuwa. Amma ka manta, a lokacin ni da kuke nema na, na rasa ɗana ya rasu. Lokacin da nurse ta kira ni a waya kuma ina kan kabarinsa. Haka na ajiye komai domin na zo na ceci naka ɗan. Ina son ɗana, amma gashi kuma mutuwa ta raba mu da shi. Ta yaya zan bari ka rasa naka ɗan? Ba komai. Na san zafin zuciya ne bayan da baya saka ɗan adam. Ka dinga yi mutum uzuri a rayuwa. Saboda ba uzurinka ba ne kawai uzuri, ni ma ina da uzuri a rayuwa.
Likita, don Allah ka yi haƙuri. Maganganun da na gaya maka ba yin kaina ba ne. Ah, zan iya ganin ta?
A'a, ai haƙuri. Yanzu a fito da ita.
Na gode.
Amin wa alaikum.
Barka da zuwa, ranka daɗe.
Balaraba, ki matsala ta da ki ba kya gajiya da aiki.
Akwai marasa lafiya da yawa da suke buƙatar kulawa, ranka daɗe. Kuma da yake ka kwana biyu baka nan.
Balaraba, idan za ki fahimce ni za ki ga yanzu na dawo daga tafiya. Ya kamata ku dinga min uzuri domin na gaji. Ba zai zama ina ka fito duba mara lafiya, ina za ka je duba mara lafiya. Ya kamata ku fahimci cewa na gaji.
Yi haƙuri, ranka daɗe. Amma a tunanina aikin da ka zaɓa kenan.
Hawainiyarki ta kiyaye ramata, kuma ki gaggawa fita daga cikin sabgogina. Idan ba haka ba zan miki ɗan banzan duka a cikin gidan nan, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ke hakkin isa ki ce zaki min dan banzan duka? Ƙarya ki ta sha ƙarya, bari ki ji in gaya miki. Ke bari ki ji, ba je ta kamar ki Alhaji ba, to bari ki ji yanda yake son ki haka yake ƙaunata. Kuma duk wani abin da yake miki, ke ma yana min shi.
Na banza. Ke ma kin san maganar banza kike yi, saboda manna mishi ke akai. Kowa ya sani an gaji da ke a gidan ku, kin yi kwantar iyayenki sun rasa yadda za su yi da ke, aka ɗauke ki aka bashi. Ni kuwa kowa ya shaida soyayya ce ta haɗa da shi, yana mugun sona, ina son shi, muka yi aure, aure na soyayya.
Sha sha shar kawai. Bari ki ji in gaya miki, ki tambayi alhajin wani irin hidima ne da ɗawainiya bai yi wa iyayena ya mun bani kaina. Bari ki ji tsabar ajina da na ja miki duk yar na aure shi, in gaya miki ba irin hidimar da bai yi a kaina ba.
Ke, ku dakata mun haka. Ha! Wannan irin al'amari ne. Me ke damu ku ne fi sabilillahi?
Alhaji, ba irin wulakanci da cin mutunci da bata mun ba, ba irin baƙaƙen maganganun da bata gaya mun ba. Eh, dan ta ganka shine za ta saka kuka wai ga ita ita ma kira ko?
Kin ga ya isa. Ko ma menene ba ni da buƙatar jinsa. Yanda ta yi shiru ki ma ki shiru.
Alhaji, shirin nan da kaga tayi na munafurci ne, na munafurci ne da makirci, baka ga tana shuka na shigowa ta sa kuka ba. Makira.
Sauraron ki haƙuri ki daina kuka. Wai san me da me kika ga mata har kika saka ta cikin wannan kukan haka? A Jamila, ba na son kuke kuken nan. Me da me ta gaggaya miki har ta saka kuka? Gaya min mana, tambayar ki ba nake yi.
Ce mun fa ta yi. Wai haƙuri kawai kake yi, wai ba sona kake yi ba, kawai da babu yadda za ka yi ne yasa kake so da ni.
Sai duban ce ta gaya miki haka?
Ga ta nan ta ƙaryata mana.
Wallahi Alhaji ƙarya.
Ya ishe ki. Ni na gaya miki haka? Ko ko a'a mun taɓa sa labule da ke muka saka ya na gaya miki wata magana da ta shafi Jamila. Ni da ke mun taɓa haka? Ko ko a'a kina so ki mai da ni munafikin mata ne ko ko me ke nufi?
Alhaji, ba abin da na gaya mata, ƙarya take mu. Amma ba komai, Allah yana gani.
Bari ba ka ji abin da ta ƙara ce mu. Wai bayan kuɗin cefane wai kana ba ta wasu kuɗi a ɓoye. Ta tambaye ni kana ba da na ce a'a, kawai sai ta fashe min da dariya.
To shikenan. Na fahimci inda kika dosa. Wato dai kina so ki mana burin ko ki haɗa da matata to biki isa ba. In so ki kashe mata aure sai ki kashe naki.
Alhaji ni?
Ƙwarai kuwa.
A gabanta dan cin mutunci za ka ce wai sai dai ka sake ni Alhaji a gabanta?
Dan me?
Wallahi Alhaji ban faɗa ba, ƙarya take.
Dan me ba zan yarda da abin da za ta gaya min ba? Wannan magana gaskiya ce, babu wani al'amari. Malama, bari in gaya miki. Matuƙar ba za ki ba abin da na gaya miki ba, to sai dai ki fut ki fice ta zauna. In dai abin da za ki kenan a cikin gidan nan, na yi gaya miki. Ki haƙuri. Komai farko yana da ƙarshe. Ko?
Alhaji ni?
Kar ki samu dama. Ku je ciki. Fi sabilillah a sami yara a matsa musu tsakanin da Allah. Yarinyar nan amfanin ta a gidan nan yana da yawa. A dinga kula, ba daɗi yin wannan, ba daɗi, ba daɗi. Ni kwan tambaye ki. Kin iya samun damar cin abincin jiya da daddare kuwa?
Me ya faru?
To ai abincin ne ba kai. Girki salam ba magana ɗanɗano.
Ina ce ko ba za ka faɗa ba. Ai ni ma haka na ci abincin nan Alhaji, inda ka san ina cin dusa. Haka na ji.
To ashe ba ki kike ba. Ke wai ko ki kika girkin jiya ne? Ke kin iya ci?
Ni na ci kuma na ji daɗinsa.
Yi na wani daɗi? Girki a cakuɗe a hautsi ne a gigice. Ba ɗanɗano, shi ba mai sukari ba, shi ba mai gishiri ba. An kasa gane kansa. Ki ce da daɗi?
Ba tare. Alhaji ba iya ba, ba a koya mata ba, ina tare ne.
Ai kuwa.
Alhaji, ka ja mata kunne. Gaskiya ba ka min adalci. Ni na gaji da wannan cin mutunci da kake min, da wannan cin mutunci da wulakanci a gaban wannan kayan. Wallahi na gaji.
Ke ba za a ga miki gaskiya ba a gabanta? Idan ban miki faɗa a gabanta ba, a gaban wanki so miki faɗa? Dole a ga miki nan ki gyara. Saboda wannan girki ya gigice ya hautsi ne, ba wani lissafi, babu magana, kamar duk kayan ɗanɗanon nan ba su cikinsa ba, dan me ba za a ga miki ba?
Amma Alhaji gaskiya baka adalci, sai ka rasa inda za ka gaya mu gaskiya sai a gabanta.
Wai ni da ke waye gaba da wani? Ni ne mijin ko ke ce mijin ne ko ƙwaya?
Kai ne mijin amma kuma baka adalci. Don haka ni na gaji.
Ke? Sai duba. Sai duba.
Alhaji ka ta mana ta tafi. Ni na ma matsi ta tafi. Ai wannan ma kana kiranta sai girman ka ya zube Alhaji, ai ba girman ka ba ne. Haba my love.
Gaskiya ne kuma haka ne fa. Daɗi na da ke kina son an karar da ni. Na ji daɗin haka.
Kai kuma daɗina da kai akwai saurin ganewa.
A ai ƙwarai kuwa. To ai dole a gane ai kin iya bayanin da za a fahimta da ni. Abin da nake so da ke. Idan na dawo da yamma, akwai tukuici da zan baki na kyauta.
Tukuici Alhaji, ya Allah ka sa kuɗi ne.
Kuɗin kika fi so?
Eh, ina son kuɗin ma, amma abin da kai niyyar ma na tukuicin ma duk a haɗu ina buƙata.
Almara wato ana da buƙatar kariya. Ba ki da matsala da zaki same su ga baki ɗaya. Za a baki. Ba.
Kar ka damu Alhaji.
A yanda ake jin daɗin zama da ke ba abin da ba za a iya miki ba. Eh, kwantar da hankalinki.
Na gode. Ni yanzu ka faranta min rai gaba ɗaya, daɗi nake ji yau ɗin nan, ka gaya min duk abin da ranka yake so in dafa maka shi.
Jamila, ba wani abu da zaki sarrafa shi ba tare da ya samu sulale a cikin cikin nan nawa. Ba ki da matsala ki komai ana da buƙatar sa. Eh.
Kuma gaskiya ne, tun da jiya ka ci abinci ba daɗi, yau zan maka ne.
Ya ato. Ai na wanda ce ne ba. In dai ita ce ba zan ci.
A'a, ni ta tafi ma kar ta dawo.
Kar je ki kar ki dawo. Kama gaban ki. Yarinya za ki sha kariya. Ba ki da ai ni fa na gaya miki ban ga wani abu da bai a ce zai zo daga gare ki ba in ba tare da na karɓi.
Yadda da kai.
Ke? Kar ki kuskura ki fita daga gidan nan ba da izini na ba.
Ai dama ba da izinin ka zan fita ba.
Biki ja mana nace ba ne?
Na ji, amma kuma ba lallai in ɗauka ba, don ka san ɗaukar bai zama dole ba.
To bari ga miki. Matuƙar kika taka kafar kika fita kika bar gidan nan to fa ba da yauna ba.
To ai dama ba da yawunka zan fita ba. Ko an gaya ma da yawunka zan fita, ko kana ce kai kaɗai kake da gida, ni ma kamar yadda kake da gida ina da gidanmu. Kaga idan na je can ba za a kyare ni ko a kyamace ni ko kuma a ci mutunci na ba ko? Ba kai kaɗai kake da gida.
Ina za ki je to?
Tafiya zan yi. Ai dama kuma ba da yawunka zan tafi ba.
Alhaji, me kake wani ɗaga hankalinka don wannan ta tafi? Dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka ka bar ta ta tafi. Kai ma ka huta. Kullum ciwon kai fa take ta saka fa.
Ba na so ne ta je gidansu ta gaya mahaifiyarta ƙarya da gaskiya ta cakuɗa ta mai shari.
Wani irin ta cakuɗa ƙarya da gaskiya ta gaya ma mahaifiyarta? Yo to idan ta cakuɗa gaskiya da ƙaryan ta gaya ma mahaifiyarta, mahaifiyarka ta gaya ma, ai mahaifiyarka kaɗai za ka ji tsoron aje a gaya ma. Ko ba haka ba ne?
Kin ga fa haka ne fa.
Ai daɗi na da kai Alhaji, sauran fahimta.
Shi yasa nake son ki, saboda kina ƙoƙarin saita ni, ki dawo da ni, ki so ta ni gida da ni kan layin da zan gane abin da ban fahimce shi ba.
Ai baka ga komai ba tukunna. Muddin ina nan ban gushe ba, ka dinga ganin su daki daki.
Wato yarinya, na fuskanci in na dawo da yamman nan 100,000 zan shaƙa miki.
Allah Alhaji na?
To ai kaɗan ne 100,000?
A 100,000 ba ina kai kaɗan.
Wato yarinya ba ta daina da ni ba.
Ba daina ɗari ba Alhaji.
Yarinya matsala, zan ki sha ninki.
To shi ke.
Ka duba. Me ya faru? Me ya same ki? Ba za ki min magana ba? To shi kenan, ishiru, shiga ɗaki ki jira ni, ina zuwa. Allah dai isa dai wannan yaron ba shi ya shuka mata wannan abin tsiyar ta tsale tsaba ba. Dan zai aikata.
Ke ce mahaifiyarsa? Me yake damunka?
Ciwon ciki.
Ciwon ciki? Duk da dai ban gama tabbatarwa ba, ina tunanin appendix ne da shi.
Subhanallahi. Yanzu likita ya za a yi kenan?
Ba wani abin daga hankali ba ne. Aiki za mu yi.
To shi kenan, in dandan wannan ne, in dai har zai samu lafiya ban da wannan matsala.
Mama ki yi haƙuri, zan samu lafiya.
Yawwa, to kin ji shi da kansa ya ce zai samu lafiya ko? Abin da yake so da kuwa yanzu, za mu ba ku gado a nan. Zuwa gobe za mu yi wani test ɗinmu na sonography, sannan mu tabbatar da abin da ke damun shi. Me sunanka?
Ahmad.
Ahmad? Gaskiya ne, yawa Ahmad. Allah ba da lafiya, kaji?
Mama ki yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ɗana, ka yafe mu. Da tun lokacin da ka ce min cikin kai yana ciwo, ba na kawo ka asibiti da ba a kwantar da kai ba.
Mama ki yi haƙuri, in dai kina kuka ni ma zan yi. Yanzu ba inda yake min ciwo.
Ka tabbata?
Ki daina kuka.
Wannan mara lafiya ne yanzu a gaba.
Eh, yanzu ma da Ahmad Mahmud a ƙasa.
Mu je in gan shi.
Sanda zuwa.
Waye ya kawo yaron asibiti?
Ni ce likita.
Me ke damunsa?
Sa yana fama da ciwon ciki ne, sannan kuma yana ji kamar zai amai, amma aman baya zuwa. To dan duba shi kaɗan sai tunanin cewa kamar appendix ne ke damun shi.
Ok. Ba za mu samu damar yi masa aiki yau ba. Domin ka san muna da operation guda biyu a gabanmu. Kuma gaskiya ba zan iya haɗa aiki uku in yi lokaci ɗaya ba. Abin da zai faru shine kawai ina ganin a bari sai gobe a yi masa aikin.
Ok sa, amma sa ina tunanin cewa ba mu da wani operation da za mu yi a yau. Wanda za mu yi kuma shi ne ma na fitsara ne, kuma shi ma ka ce sai jibi. Kaga kenan ba mu da aiki da yau.
Dr. Salmanu, tunda na ce maka sai gobe, sai gobe za a yi masa aiki.
Yes sir.
Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta sa, amma nemi wani taimako ɗaya mana ranka ya daɗe. Da za mu taimaka mai a yau din zai yiwu.
Sai gobe za a yi masa.
Amma ina ganin sa da damar cewa za mu yi yin aikin nan yau. Ina ma magana na ga ka fito da sauri.
Dr. Salmanu, wannan ya zama na farko na ƙarshe. Za ka sake sa bakinka ina magana kana magana. Zamanka nake ko kuma zamana kake?
Sa ba wai na sa baki ba ne. Na ɗauka baka san da abun ba ne, shi sa na tuna maka. Amma ba wai na yi don wata manufa ba ne.
Na san muna da damar yi, amma ra'ayin kaina ne sai yaron nan ya kai gobe kan na mishi aiki. Salmanu, wai me kuka ɗau aikin asibiti ne? Ka ɗauki aikin asibiti aiki ne kawai? To bari in gaya maka, bayan ceton rayuka da ake yi a asibiti, asibiti wajen business ne, wajen making money ne abin da nake so ka gane. Idan babu kuɗi babu asibiti, idan babu asibiti kuma babu lafiya. Idan ba mu karɓi kuɗi a gurin bayan Allah nan ba, ta ina kake tunanin za mu biya albashin da muke baka duk wata? Motar da kake shiga a ina ka same ta? A ina kake tunanin muke samun kuɗin da muke biyan ku? To daga ƙarshe, na ga kai mai tausayi ne. Ka je ka samu matan nan ka ce ta dinga tarerayar lafiyar ɗanta. Idan har ba za ta tareri lafiyar ɗanta ba, to wallahi ni kuma ba zan yi sakaci wajen ɓaci kuɗin hannunta ba. Wannan kuma ya zama na farko na ƙarshe. Ina fatan ka fahimta. Kuma ina fatan ke ma kin fahimta.
Yes, sir.
Wannan ya zama na ƙarshe, kar ka yadda ina magana ka sake samun baki.
Da kin je gidanku kika faɗi duk wannan abubuwan ni da kika gaya min, ai da abin ba zai yi kyau ba. Sam, sam bai kyauta ba. Bai miki adalci ba. Bai miki abin da ya kamata ba gaskiya. To wai, me mutanen nan suka ɗauki aure ne? Me suka mai da aure? Aure a addinance ma shi ne rabin ɗan adam. Mutane Yaushe za su gyara zamantakewarsu? Kawai mutanen da suke watsar da aure, yaushe ne za su inganta rayuwarsu? To, ko da yake duk labarin nan da kika bani, kina da gaskiya. To amma ke ma ba za ki rasa ɗan kurakuran da kike da shi ba.
Wasu irin kurakurai, mama?
Duk da ba za ki gane abin da nake nufi. Tana ta shaƙu da mijinta. To kishin ba kan fa ki ɗauka wa irin kishi ne wai haka haka, ke kanki ba ki taɓa ganin irin wannan kishin ba. Wanda ba ta son abin da zai taɓa mijinta ya taɓa ta. Ta yarda da shi 100%. Komai da kika sani ba ta taɓa tunanin ko zai ci amanar ta ko zai cuce ta ba. Ita ma kuma haka. To saboda wannan tsananin kishin nata har ta so ta rabu da mijinta.
Na shi nan. List ne na abubuwan da ake buƙatar in za a yi masa aiki. Duk abubuwan da ba a amfani da shi ba za a dawo miki da shi.
Don Allah ba za ki ɗan iya siyo mana ba, saboda kin ga shi kaɗai ne ni nake jiran shi.
A doka asibiti nan ba a yarda kuɗin kowa ya shiga hannun ma'aikaci ba, don haka ki haƙuri ki siya da kanki.
To shikenan, ba matsala. Ai na ke siyarwa.
Ok, akwai wani pharmacy a cikin asibitin nan, idan kika fita daga hannun damanki za ki gan shi.
Ba matsala.
Na manta, nan da hawa ɗaya za a shiga da shi ɗakin tiyata, amma kar ki ba shi abinci. Saboda idan ya ci abinci, aikin da zai yi ba.
To shikenan. Kai haƙuri ka ji? Ba za a daɗe ba za a yi maka aikin. Na san ka kai jarumi ne, za ka jira ka ji? Don Allah kai haƙuri. Bara na je na siyo abubuwan da za a yi maka aikin da shi ka ji? Ka ji abin da na faɗa ma. Kwanta. Sai na da.
Sani Ahmad, ka tashi lafiya?
Lafiya lau.
Da fatan da baka ci komai ba ko? Ka tabbata? Yawa, da kyau ma bai.
Anti?
Na?
Da na ji yunwa ɗazu na ci biskit, amma don Allah kar ki faɗa wa mama na, ranta zai ɓaci.
Idan na dawo zan rabe miki zare da kaba. Kamar yadda na gaya miki, kwantar da hankali. Eh, kar ki damu.
Yalla! Akwai matsala.
A gurin ki kenan, dan ni ban san ta ba.
Yalla ne. Wannan yaron Amur wanda za a yi wa aiki yanzu. Shi ya ci biskit.
To dan ya ci biskit sai me? Ni na riga na sa rai zan mar aiki, ba ruwana da wani ya ci biskit, aiki kawai zan mishi.
Amma yalla nan da hawa ɗaya fa za shiga da shi ɗakin tiyata. Akwai matsala.
Kin ga Balaraba, ki kwantar da hankali. Zan yi amfani da NG2. Sai me kuma?
Yalla dole fa sai an cire duk abin da ke ciki.
Ke ki mun shiru, za ki koya min aiki na ne? A sweetheart, kina kina? Eh. Dr. Salman,
Yallaɓai.
wannan karan ma ba za mu shiga ɗakin tiyatar nan da kai ba.
Amma yallaɓai, ina ganin kamar suna da ɗaukar na shiga ɗakin tiyata ya gari.
Bai ƙare ba. Ai daman na gaya maka, duk wanda ya min kankara wallahi sai na manna itace. Ai tun da ka haɗa ni da honorable na ɗau alwashin sai na rama.
Amma yallaɓai, tsawon wata 2 fa yanzu ke da. Ya kamata ce duk wani abu da na ma ya kamata ce yanzu ka wuce.
Kwantar da hankalinka. Bayan na gama wannan tiyatar, wanda zan shiga gaba zan shiga da kai, amma wannan karan ba zan shiga da kai.
Ciki ba kuma.
Mu za mu shiga.
Amma dan Allah a kula da yaron nan sosai.
Ka sa abin da yake ɗaure min kai da kai? An iya wannan yaron ba ɗanka ba ne kuwa?
Gaskiya ne. Ji shi nake kamar ɗana. Saboda ina tuna yaro na nima lokacin da ya rasu.
Salmanu, shugaban masu imanin duniya, mu za mu shiga a ƙara gaba.
To lafiya.
Dr. Habib, an gama shirya komai?
Komai
To mu fara.
Ai ni san ban zo da wuri ba ne. Sannan kuma ya ɗan wani abubuwa da aka sassaka ne. Kisan Dr. Barau shine babban likita a wannan asibitin. To zai yi abin da fiye da nawa.
To shi kenan, Allah ya sani.
Amin.
Haka za a fito shi da lafiya su.
Buɗe bakinka. Ya salam, ya salam. Sauri ki kira min Dr. Barau.
Doctor!
Mara lafiyar nan tabbatar kin lura da shi. Kin ba shi abinci ya ci, saboda rashin cin abinci zai iya jawo masa matsala. Kin ji ko? Yawwa, jiki.
Yana mara lafiya.
Kin ga kwantar da hankalinki. Ki masa allura, zan zo duba shi anjima.
A'a, yaron da aka gama wa operation yanzu, rayuwarsa na cikin hatsari. Amai yake ta yi.
Ame? Amai.
Amai yake.
Oh my God. Tabi, laifina ne. Saboda Balaraba ta sanar da ni cewar yaron nan ya ci abinci. Sai na ce mata zan yi amfani da NG2 in masa aikin nan. Sai gashi kuma na gaza. Tun da na fara wannan aiki, ban taɓa samun matsala irin wannan ba.
Me kake faɗa ne, likita? Kana nufin ka san yaron nan ya ci abinci kafin ka shigo ɗakin nan?
Na sani, Dr. Habib. Amma abin da nake so ku gane shi, Dr. Habib, ina so ku san aikin nan namu ne gabaki ɗaya. Kuma idan asiri na ya tono, gabaki ɗaya kamar asirinmu ne ya tono. Don haka mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri. Wannan maganar duk wanda ya tambaye ku, kawai ku gaya mar huhun yaron nan ne ya gaza ya daina numfashi muna mar aiki.
Amma dakto, me kake so mu fito mu gaya wa duniya yayin da aka san yaron nan ya rasa ransa?
Dakata Habib, hanya ɗaya ce ta rage muku kuma dole ku bi ta. Domin idan ba ku bi ta ba za ku jefa kanku cikin halaka.
Ni ina da ɗaurin gindi, kuma asibitin nan na yayana ne. Idan kuka tona min asiri, karatun da kuka yi da lokacin ku da kuka ɓata wannan asibitin ya tashi a tutar babu kenan. Don haka ba wani zaɓi da na baku wanda ya wuce kawai ku gaya duniya yaron nan huhunsa ne ya gaza ya mutu muna mara aiki. Yawwa. Ka daina numfashi. Kai za ka gaya mata. Balaraba, me yasa kika rubuta yaron nan ya ci abinci kafin a shigar da shi ɗakin tiyata?
Saboda ya ci ne kafin ya shiga ɗakin. Shi yasa na rubuta a cikin takardar.
Bai ci ba.
Amma yallaɓai.
Da abin da na faɗa za ki amfani, ba da abin da kika sani ba. Yaron nan ya rasu ne a yayin da muke masa aiki.
Amma yallaɓai, na faɗa ma ya ci biskit kafin ya shiga. Kuma ka san a dokan asibiti.
Dokar asibitin banza, dokar asibitin wofi. Da doka ta za ki amfani, ba dokar asibiti ba. Balaraba, wannan asibitin wane ne?
Asibiti Alhaji Sazali.
Ni kuma ya muke da shi?
Kai kanin Alhaji Baita ne.
Idan haka kayansa kayana ne. Duk abin da na faɗa da shi za a yi amfani, doka ta za a bi, ba dokar wani a asibitin nan ba. Balaraba.
Na?
Ba na so ki dawo min da hannun agogo baya. Ya kamata ki shiru da bakinki, ki yi abin da na ce ki. Na ga alama kin fara gajiya. Ya kamata ki koma gida ki huta kafin na neme ki. Ga wannan ki kuɗin mota. Balaraba.
Na'am.
Ina so ki fahimci cewa duk abin da nake yi, ina yi ne domin in kare martabar wannan asibitin. Ya kamata ki fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta.
Za ki iya tafiya.
Kaɗan tsaya ne in je in kira mai taxi.
Rira, duba mun number 12 da number 109 ki ga waye a ciki.
Ranka ya daɗe, Balaraba ce.
Duba mun kiga tana ciki.
Ranka ya daɗe, an yi rashin sa'a. Tun ɗazu-ɗazu na ta fita.
Amma kuma yanzu ba lokacin tashin ta ba ne yayi.
Gaskiya ni kana fitar ta ya ban mamaki. Amma kuma da na tambaye ta sai ta sanar min cewar ba ta jin daɗi ne.
Kin san gidanta?
Na san gidansu.
Ko kuma kina da number wayarta?
Eh, ina lamba wayanta.
Ha?
080.
Dr. Habib.
Ya aka yi, an fito?
Ina so zan maka wata tambaya dan Allah.
To, ina jin ka.
Ko za ka yi ban lokaci?
Insha Allah. Kai kana da certificate. Ina jin ka.
Dr. Habib. Ina so zan maka wata tambaya. Amma tambayar tana da wahalar gaske. Amma ina roƙonka da Allah faɗa min gaskiyar magana. Idan ka sai ka faɗa min gaskiya, ka ji jiran mutane da yawa a duniya.
Ina jin ka.
Tabib, na san da kai aka shiga tiyatar nan. Ina roƙonka da Allah ka faɗa min gaskiyar magana akan abin da ya faru a cikin ɗakin tiyatar nan. Shin abin da aka rubuta a cikin fayil ɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne akan mutuwar yaran nan?
Kullum abin yana damuna a cikin zuciyata. Kullum da damuwa nake kwana, da damuwa nake tashi. Idan na kwanta, yaron yana zuwa mun, wani lokaci yana murmushi, wani lokaci yana kuka. Ina so na fito na gaya duniya gaskiyan abin da ya faru, amma ina fargaban abin da zai biyo baya.
Dr. Habib, matsoraci baya zama gwani. Dan da na biya tsoro, ni kana da ba zan tunkare ka da wannan magana ba. Amma na gaya maka a baya, taimako za mu yi gaba ɗaya mu.
Na yi alƙawarin zan gaya maka gaskiya, ko da hakan zai zama sanadiyyar rasa aikina ko kuma rasa raina.
Kyau namiji.
To jama'a, ga labaran nan da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne wata mata ta tafka asibitin Shazali Hospital ƙara a kotu akan sakaci da rayuwar ɗanta, wanda hakan ne sanadiyyar rasa ransa. Wannan al'amari ya jawo kace-nace duba da asibitin ƙwararre ne wajen duba lafiyar mutane.
Hello yaya. Yanzu ni ma na ji sanarwa a gidan talabijin. To shikenan, sai na ƙara so yaya.
Wannan resignation letter ɗina ce. Na bar aiki daga yau.
Salmanu, kana nufin za ku yi nasara a kanmu ne saboda kun kai mu ƙara kotu?
Ka san Allah na bani mai gaskiya.
Salmanu, wallahi sai ka yi da na sanin abin da ka aikata yanzu. Wallahi sai ka yi da na sanin zuwanka duniya.
Babu komai, ko ma dai menene za mu haɗu a kotu. A tantance waye mai gaskiya cikin mu.